والسلام على سيد الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kaddari sake haduwar mu a wannan rana ta Talata kenan yau 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 26 ga watan uku, miladiya in sahal khabar, shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. A jiya karatunmu ya tsaya akan aya ta 57, fadar Allah: wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah yana lissafa mana irin jeren giyan ni'imomi da yi wa Banu Isra'ila. Allah ya ce: wa zallalna alaikumul ghamama, haka muka sanya gizagizai suka yi muku inuwa. Allah ya sa girgije musu inuwa domin ni'ima gare su da kuma karramawa zuwa gare su. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, Ubangiji ya ce haka muka riƙa saukar muku abin sha mai daɗi wanda yake na almani. Haka assalwa, muke saukar muku abubuwan ci masu daɗi na nau'in tsuntsayen salwa wanda asalinsu daga aljanna suke saukowa. Ubangiji ya ce: kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azarta ku. Allah madaukakin sarki ya halatta musu su ci wannan abin su kuma sha wannan abin shan, wanda arziki ne daga Allah madaukakin sarki da ya azarta su da shi. Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba su zalunce mu ba a lokacin da suka kasa jurewa, a lokacin da suka ki amfani da wannan ni'ima da Allah ya musu wurin yi wa Allah da'a. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, Ubangiji ya ce kawunan su suke zalunta. Yau za mu tashi aya ta 57, shine wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am, Ubangiji ya ce: wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, ku tuna lokacin da muka ce da ku ku shiga wannan alƙarya, fakulu minha, ku ci daga cikinta, haythu shi'tum, duk ta yanda kuka so, ragadan, a yalwace, wadkhulul baba sujjada, amma ku shiga ƙofar wannan alƙarya kuna masu sujada, wa qulu hittatun, ku riƙa cewa Allah kakkaɓe mana kurakuranmu, naghfir lakum khatayakum, Ubangiji ya ce za mu gafarta muku zunubanku, wa sanazidul muhsinin, da sannu za mu yi daɗi ga masu kyautatawa. A nan ma Allah madaukakin sarki yana tunatar da Banu Isra'ila ci gaba da ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi musu, amma sun kasa jurewa, sun nemi a canza musu daga wannan ni'ima zuwa ga abin da ƙasa ke tsirarwa. Allah madaukakin sarki kuma ya amsa, ya ce: wa idh qulna, tuna lokacin da muka ce da ku udkhulu hadhihi alqarya. Ubangiji ya ce ku shiga cikin wannan alƙarya, ku shiga cikin ta shine Baitul Maqdis. Ubangiji ya ce ku shiga ciki, idan kun shiga za ku samu wannan abubuwan da kuke nema. Abin da kuke so Allah ya canza muku daga gasassun tsuntsayen aljanna da kuma wancan abin sha na darba da Allah yake saukar muku daga aljanna, kuna neman a musanya muku da wani abu, to ga alƙarya nan ku shiga cikinta. Idan kun shige ta za ku samu waɗannan abubuwan da kuke nema. Fakulu minha haythu shi'tum, Ubangiji ya ce ku ci daga cikin wannan alƙaryar na nau'o'an ni'imomi da abubuwa masu tarin yawa na fa'idodi da Allah madaukakin sarki ya tsirar a wannan gari. Allah ya ce ragadan, za ku same shi kuma a yalwace.
Baya yankewa, baya karewa, kuma baya kaɗan. Wadkhulul baba sujjada, Allah ya ce ku shiga ƙofofin kuna masu risinawa, kuna masu ƙanƙan da kai, kuna masu risinawa zuwa ga Ubangijinku. Wa qulu hittatun, idan kun shiga ku riƙa cewa hitta. Ma'anar hitta shine Allah ka kankare mana zunubanmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, wancan laifin da muka yi a baya Allah ya yafe mana shi, kada ka kama mu da shi, kada ka azabtar da mu. Ku riƙa faɗin wannan. Allah ya ce idan kun faɗa, naghfir lakum khatayakum, sai mu gafarta muku kurakuranku, sai mu yafe muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, Ubangiji ya ce da sannu za mu yi daɗi na falala, da sannu za mu yi ƙari na baiwa da alkhairai ga almuhsinina, su ne masu kyautata aiki, masu kyautata aikin da'a zuwa ga Allah madaukakin sarki. A nan malam ya ce wa idh qulna, a lokacin da muka ce da su, ailahum ba'da khurujihim min at-tihi. Allah ya gaya musu wannan bayan sun fita daga cikin ɗimuwa, sun fita daga cikin rudu. Aka ce udkhulu hadhihi alqarya, ay baitul maqdis, su shiga cikin Baitul Maqdis, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, za ku ci daga cikin wannan alƙaryar gwargwadon yadda kuka so, gwargwadon yadda kuka ga dama, a yalwace, wasi'an la hajara fihi, watan za ku samu ababanci da ke cikin alƙaryar ga su nan a yalwace, ba a hani, ba ka tunkarar wani tsiro a ce banda wannan, ko kuma ka buƙaci wani tsiro a ce ba naka ba ne, ko a ce yayi kaɗan, ko a ce ba lokacinsa ba ne ba. Allah madaukakin sarki dai ya azurta su da nau'in kayan abinci masu tarin yawa. Wadkhulul baba ay babaha, ku shiga ƙofar wannan gari na Maqdis, sujjadan munhannin, kuna masu rusunawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa qulu hiddatun ay an tahutta anna khatayana, ku riƙa cewa ya Allah ka kakkabe mana kurakuranmu, ya Allah ka goge mana laifuffukanmu, ka shafe mana su, ka yafe mana. Ubangiji ya ce naghfir lakum khatayakum, sai mu gafarta. Wannan naghfir din akan karanta da nuni, naghfir lakum khatayakum, watan za mu gafarta muku zunubanku, kamar yadda aran mai karanta mana, sai ta zamo nunul uzma, watan Allah yana magana ne da nuni ta cika, ta girma da kambama da isa. Naghfir lakum, sai mu gafarta muku. Kuma akan karanta biliya a ce yughfar lakum khatayakum, sannan aka karanta bitta a ce tughfar lakum khatayakum wa sanazidul muhsinina. Allah ya ce da sannu zami daɗi ga masu kyautatawa. Ihsani, kamar yadda Annabi tsira da mun su tabbata gare shi ya fassara a hadisin sa, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Watakan mataki ne wanda ya ɗaramma matakin musulunci, ya ɗaramma mataki na imani, shine mataki na ihsani. Watakan mutum zai fara ne daga musulunci, shine matakin farko. Idan mutum ya yarda da rukunan musulunci guda biyar, ya yarda da risalar Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya yarda da dukkan abin da musulunci ya tattaro, to ya hau matakin farko, matakin al-islam, ya zama musulmi. Idan mutum ya ƙara da rukunan imani, ya kuma ƙara da ayyuka na gari, sai taka mataki na biyu, shine matakin al'iman, sai ya zamo mumini. Idan kuma a nan ɗin ma ya zamo ya kyautata, yana kyautata ayyukansa, yana yawan sallolin dare, yana yawan ikhlasi, yana nufatar Allah da abubuwa, sai ya tashi daga mataki na biyu ya hau mataki na uku, shine matakin muhsini, sai zai matakin ihsani kenan. Daga nan sai siddiƙantaka, daga siddiƙantaka sai annabtaka, daga annabtaka sai manzantaka. To yanzu darajar za ta tsaya ne iyakar siddiƙantaka. Mutum zai yi aiki da har zai iya kai ya zamo siddiƙi, ya zamo waliyi na Allah madaukakin sarki, wanda Allah madaukakin sarki yana son sa, yana kuma ƙaunarsa, kuma zai daɗa masa. Sannan wannan zai nuna mana ashe mutum ya zamo muhsini, mai kyautata aiki, wannan ke sa Allah sai ya riƙa ƙara masa cikin ayyukansa. Sallah za ka yi, kyautata sallarka, sai Allah ya daɗa maka lada a cikin abin da kai na sallah. Azumi kake, kyautata ibadarka ta azumi, idan Allah madaukakin sarki ya tashi sai ya daɗa maka lada ta musamman. Karanta Alkur'ani za ka yi, zumunci za ka yi, ciyarwa za ka yi, duk wani abu da za ka yi na alkhairi, kyautata, yi da gaske. Idza kunta fi shay'in fakun fihi. Idan ka samu kanka cikin abu, yi wannan abin da gaske. Sanda kake yi da gaske, sai Allah ya taimake ka a cikinsa, sai Allah ya karfafe ka, sai Allah ya taimaka maka. Amma idan kana yin abin babu kuzari, Kana yi babu nishaɗi, kana yi sama sama, baka ba da kulawa ba, sai Allah madaukakin sarki ya ƙyale ka da sakacinka a ciki. Shi yasa Allah ya kulle ayar da wasanazidul muhsinina, da sannu za mu yi daɗi, za mu yi ƙari na lada ga almuhsinina bi ta'a, wanda suke kyautatawa wurin ayyukan da'a, suke kyautatawa wurin ibadu da suke. Allah ya alƙawalin zai ƙara musu falala, zai ƙara musu lada. Allah ya sa mu cikin su. Wannan ayar za ta nuna mana ainihin wani gata da Allah ya banu Isra'ila, ta yadda sun yi roƙo kuma Allah ya amsa musu. Sun nemi a canza musu daga wancan abin da suke ci wanda mun ji shi a jiya, da abin nan da suke sha mai daɗi, kuma Allah ya amsa ya canza musu ɗin. Har ma an ce ga gari nan su shiga kuma za su sami irin abubuwan da suka buƙata ɗin. Suna son su ci ne abin da ƙasa ta tsarar, to gashi nan za ku iske kuma za ku ci shi a yalwace, amma ga sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine ku rusuna idan kun tashi shiga garin, watakan kada ku shiga da girman kai da izza da isa. Wannan ke nuna mana Allah baya son girman kai. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya ɗaga kai, man tarafa khadalahu Allah, duk wanda ya ɗaga kai ya nuna shi ya isa, to sai Allah ya tabar da shi, sai Allah ya kunyatar da shi, sai Allah ya dankwafe shi. Wa man tawada, wanda ko ya kankan da kai, rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaga shi. Shi yasa Allah ya sifanta yinin alkiyama da khafidatur rafi'a, watan tana dankwafe wasu tana kuma ɗaga wasu. Watan za ta dankwafe wasu a lokacin da su suka nuna wasu ne, suka nuna su sun isa, suka nuna su masu kima ne, su masu martaba ne, sai wannan rana sai ta dankwafar da su, su zama ba kowa ba, su zamo kaskantattu, su zamo tozartattu, su zamo wulakantattu. Sannan rafi'a, sai kuma ta ɗaga wasu wanda suka ɗauki kansu ba kowa ba. Shi yasa sifa ta tawali'u sifa ce da Allah yana santa. Sifa ta mutum ya ɗauki kanshi ba kowa ba, Allah yana santa. Allah baya son mai girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin fakhura. Allah baya son muqtal, mai takama, mai ji da kai, mai alfahari, Allah baya son sa. Annabi tsira da muce su tabbata gare shi ya ce wani lokaci wani mutum ya taho yana tafiya yana fasawa, yana tafiya yana homa, yana tafiya yana kada allon kafada, yana nuna isa. Bai gushe bena wannan tafiyar da Allah baya so har sai da ƙasa ta rufta da shi cikin ƙasa. Annabi ya ce wa huwa yatajaljalu fi a'maqiha ila yawmil qiyama, yana nan yana ta fadawa cikin zurfin ƙasar har yinin alkiyama. Ƙasa ta ja shi saboda wannan ɗabi'a ta girman kai, Allah baya santa. Allah ya kare mu daga girman kai. Sai Ubangiji ya ce
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am, Ubangiji ya ce fabaddala alladhina zalamu qawlan, sai waɗanda suka zalunci kawunansu suka musanya wata magana, ghayra alladhi qila lahum, wadda ba ita aka ce ba. Watakan an ce su ce hitta, sai suke cewa hinta, watakan suke ƙara nunun tsakanin ha'un da ta'un. A madadin su ce hittatun, Allah gafarta mana zunubanmu, sai suke cewa hintatun, watakan alkama alkama, haka suka shiga suna yi. Wannan dan a nuna mana taurin kai irin da banu Isra'ila. Fabaddala alladhina zalamu qawlan, sai wanda suka zalunci kawunansu suka musanya da wata magana, ghayra alladhi qila lahum, wadda ba ita ce aka ce musu ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu, Ubangiji ce sai muka saukar wa waɗannan wanda suka yi zalunci rijzan minas sama, wata azaba daga sama, bima kanu yafsukun, ta dalilin abin da suke yi na fasikanci. Watakan sun musanya kalmar da Allah madaukakin sarki ya gaya musu. An ce ku ce hittatun, Allah ka kankare mana zunubanmu, su kuma suna cewa hinta, suna cewa alkama. Kamar yadda wannan daman ɗabi'a ce tasu, Ƙur'ani ya hakaito mana haka suka gada tun iyaye da kakanni, kuma abin haka yake har a yau. Su ne cikin su in sun iske annabi, a madadin su ce mai assalamu alaikum, sai su ce assamu alaikum. Ma'anar assam ita ce mutuwa, mutuwa a kanku, haka suke faɗa. Wani lokaci annabi yana zaune da na Aisha, wani cikinsu ya zo gitta ya ce assamu alaik, wai mutuwa a kanka. Annabi ya ce wa alaika, a kanka dai. Na Aisha kuma ta tashi tana faɗa, tana cewa alaikumus samu wal la'natu wal azabu wa kaza wa kaza, tana ta lissafa abubuwa, watan da mutuwar da azaba da fishin Allah ya tabbata kanku.
Annabi ya ce, menene wannan ya Aisha? Ta ce, ya Rasulallah, baka ji abin da suke cewa ba? Ca fa suke mutuwa a kanka. Annabi ya ce, ni biki ji na ce musu ba? Ca ne a kan ku dai. Ai shi kina an gama. Zaka sun ce a kan ku, annabi ya ce a kan ku dai. Amma na Aisha sai gashi tana faɗa. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila tun a wancan zamanin. Haka suke har a yau. Ƙallama ake magana da su su tabbatar, ƙallama za a ba su amana su kula da ita. Malil Yahudi amanatun fayu ammanu. Yahudawa ba su da wata amana, balantana ma a amuntu da su cikin abin da suke faɗa ko abin da suke aiwatarwa. Fabaddala alladhina zalamu, sai waɗanda suka zalunci kawunansu suka musanya ƙaulan, wata magana, gairar ladhi qila lahum, wadda ba ita ce aka ce musu ba. Faqalu habbatun fi sha'ira, suke cewa ƙwaya ta sha'ira. Qalu dhalika istihza'an, suna faɗin wannan ababin izgili, badala qawli hitta, a madadin su ce hitta. Faghayyaru alqawla, sai suka juya maganar. Yaqulu akhar, wani daga cikin malaman tafsiri ya ce, wa dakhalu, kuma sai suka shiga cikin garin Baitul Maqdis, yazhafuna ala astahihim, suna jan mazaunansu. Bayan Allah ya ce wa dukhulul baba sujjada, ku shiga kuna masu rusunawa, sai suka shiga suna jan ainihin mazaunansu a haka. Shi ma dai ba za su yi abin da ake so su yi ba. Shine yazhafuna ala astahihim ala istihza, a babin izgili. Fa anzalna ala alladhina zalamu, Ubangiji ya ce sai muka saukar wa waɗannan wanda suka yi zalunci rijizan. Anan mali ya ce azaban wa ta'unan, muka saukan musu wata azaba, muka saukan musu wata annoba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun. Wannan zai nuna mana ashe yana daga cikin dalilai da yake sabko azabar Allah shine dan adam yayi biris, yayi watsi da umarnin Allah. Duk sanda Allah ya ce ayi aka ƙi, Allah ya ce a bari aka ƙi bari, to ko shakka babu, babu abin da zai hana azabar Allah ta sauka. Kamar halin da muke ciki a yanzu a ƙasar mu, dokokin Allah nawa ake takawa, umarnin Allah nawa aka yi watsi da shi, to ta yaya kuma za mu ga daidai a rayuwarmu? Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin wata alƙarya a cikin Alƙur'ani. Misali ne, wata alƙarya kanat aminatan mutma'inna, tana cikin aminci, tana cikin nutsuwa, ya'tiha rizquha ragadan, arzikin alƙaryar yana zo mata a yalwace, min kulli makanin, ta kowane wuri. Duk abin da kake yi a cikin alƙarya sai ka samu albarka. Kiwo kake, noma kake yi, sana'a kake yi, komi kake, sai Allah ya baka rufin asiri, sai Allah ya hore maka abin da kake buƙata. Fa kafarat bi an umillah, sai suka butulce wa ni'imomin Allah, suka riga amfani da ni'imar Allah suna saban Allah. Ake tauye haƙƙin masu ƙaramin ƙarfi, ake azabtar da wanda ba su da haƙƙin a azabtar da su. Fa azaqaha Allahu libas, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa da tsoro. Sai Allah ya jarabta alƙaryar da yunwa da tsoro, wanda shine babban abin da ke damun mu a yau. Babban matsalar mu a ƙasar mu ai yunwa ne da tsoro. Me za a kai baka? Ya za a fita a samo a kawo gida? Sannan kuma ya za a samu nutsuwa wurin tafiye-tafiye da sufuri da ake yi? To Ubangiji ya ba mu sirri a cikin Alƙur'ani. Idan har muna son mu samu sauƙi daga yunwa da tsoro, to mu koma zuwa ga bautar Ubangiji. Shine falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan daki wanda ya ciyas da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga halin tsoro. Allah madaukakin sarki ya amintar da mu daga tsoron da muke ciki, ya kuma ciyar da mu daga halin yunwar da muke ciki. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan, Ubangiji ya ce muka saukar da wata azaba. Asalin rijizu a Larabci shine ƙazanta, datti, amma sai aka sifanta azaba da ƙazanta da datti saboda munin abin da suka aiwata. Abin da suka yi yayi muni, ya muni na ƙwarai da gaske. Su ne wanda suke cewa annabi ra'ina, wanda kalmar ra'ina takan zo da ma'ana biyu a Larabci. Akwai ma'anarta wadda take a bayyane, shine dan sassabta mana. Idan ana karantar da kai abu aka zo daidai yadda ya ishe ka, ko kaman ka ce hasbuna, sai ka ce ra'ina, watan dan daga mun kafa, ya ishe ni haka. Akwai kuma ma'anarta wadda take ta lungu, tana nufin gaula ko dolo, shine ra, wanda yake irin 12, 13 nan. To lokacin da sahabbai annabi yake karanta musu Alkur'ani, da yake aya goma goma annabi yake musu, za a karanta wa sahabi aya 10, a fassara masa isa, a mai tafsirinta, a mai bayani, ya haddace, ya yi aiki da ita, sannan gobe a kara masa. To idan an zo inda ya ishe shi sai ya ce ra'ina, watan ya ishe mu haka. Su kuma in sun ga annabi sai su ce mai ra'ina, suna nufin waccan mummunar ma'ana. Har sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u.
Ya ku wanda kwai imani, daga yau kada ku ƙara cewa annabi ra'ina, duk da ku ma'ana mai kyau kuke nufi, amma ku ce masa unzurna, a ɗan ɗaga mana kafa, a dakata mana haka. To ga wata sabuwar kalmar ta zo. Wannan kuma zai nuna mana ashe duk abin da ke da shubiha, ashe duk akwai abin da yake ɗauke da rikici, ashe duk abin da ke da harshe biyu, yana da harshen damo, to kada mutum ya riƙa amfani da shi. Domin kana magana da jumla mai kaifi biyu, wanda baya son ka, baya ƙaunar ka, zai iya murɗa magana kai ba da ma'anar da ba ita kake nufi ba, kuma ya san da azaba daga sama ga waɗanda suka yi zalunci, bima kanu yafsukuna, ta dalilin abin da suke na fasikanci. Ai bi sababi fisqihim, ta dalilin fasikancin su, ai khurujuhum an ta'a, shine fitar su daga da'a. Domin alfisqu a larabci daman shine al khuruju an ta'a. In an ce fasaqa fulanun, wane ya fita daga da'ar Allah. Shi yasa Iblis alaihi la'anatullah, lokacin da Allah ya ce ayi sujjada yaki, sai Allah ya sifanta shi da fasaka. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga Iblis ya kasance daga cikin jinsin aljannu, fa fasaqa ai fa kharaja an ta'ati rabbih, sai ya fita daga yi wa Allah da'a. Wannan yasa ya halaka ya kuma shiga halin da ya samu kansa. Da haka su ma wa'annan mutane, fa halaka fi sa'atin adadun kabir, sai ga adadi mai yawa ya halaka ta dalilin wannan azaba da Allah ya saukar. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga azaba. Sai Ubangiji ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idistasqa Musa li qaumihi, ka ambata musu lokacin da Musa alaihi salam ya nemi a shayar da mutanensa ruwa. Fa qulna drib bi asaka alhajar, Ubangiji ya ce muka ce ka duki dutse da sandarka. Fanfajarat min huthnata ashrata aina, sai ga magudanar ruwa guda 12 ta tsatsage ta keto daga cikin wannan dutse. Kad alima kullu unasin, hakika kowasu mutane sun san mashrabahum, mashayarsu. Kulu washrabu, Ubangiji ya ce muka ce da su ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a cikin ƙasa kuna mabannata. A nan ma Allah ya ci gaba da lissafa musu irin jeren giyar ni'imomi da ya yi musu, ya yi wa iyayensu da kakanninsu. Wa idistasqa Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa istasqa, ya nemi sha da fari, ya nemi Allah ya shayar da mutanensa a lokacin da suke cikin fari, suke cikin ƙarancin ruwa, babu abinci, ana cikin halin kunci. Suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa, wanda babu mai shayar da bayi ruwa sai Ubangiji. Idan har Allah ya riƙe ruwansa, babu wanda zai shayar da mutane sai shi. Shi yasa a musulunci idan lokacin saukar ruwa yayi, ruwa yayi jinkiri, aka sunnanta mana salatul istisqa, watakan sallar sha da fari, a je a yi sallah a roki Allah ya ba da ruwa. Kuma karanci ake wannan addu'a ɗaya biyu, a yi sallah nan ɗaya biyu uku, face Allah madaukakin sarki ya shayar. Wani lokaci Annabi Sulaiman alaihi salam ya fita shi da mutanensa za a roƙar ruwa, sai ya ji wata tururuwa ta kwanta a gadon bayanta, ta daga kafafunta tana cewa: "Ya Allah, mu ma halitta ne cikin halittunka, mu ma bayi ne cikin bayinka ya Allah. Idan har ɗan adam da aljani sun fusata ka, ka riƙe ruwanka ya Ubangiji, mu kuma me muka yi mu ma da aka haɗa hadda mu cikin riƙe ruwa?" Domin ruwan in ya sauka ba ɗan adam kaɗai zai amfana ba, mu ma za mu amfana. Annabi Suleiman na jin wannan sai ya ce: "Ku koma gidanku, za a shayar da ku da addu'ar waninku." Haka abin da muka karanta a jiya, wani ya shigo masallaci ya ce wa Annabi: "Ƙasa ta bushe, shuka tana ƙonewa, al'umma suna cikin kunci, ka roƙi Allah ya bamu ruwa." Annabi ya ɗaga hannu yana addu'a, yana: "Allahumma agithna, Allahumma agithna, Allahumma agithna." Sayyidina Abu Huraira a ruwayar hadisinsa ya ce mayafin Annabi na faɗuwa, Sayyidina Abubakar yana ɗauka yana maida masa, hannun shi ya ɗaga sama yana faɗuwa, har sai da ya dafa kirjinsa ya ce: "Magiyar da kake wa Ubangijinka ta isa haka, tabbas Allah zai amsa maka." Wani sahabi ya ce: "Wallahi babu alamun girgije, babu alamun hadiri a cikin samaniya. Can sai muka ga wani girgije bai wuce faɗin garkuwa ba ya taso yana zowa sama, kawai sai ya darwaje, ya yi faɗi, ya yaɗu, kankace mi sai ga cida, sai ga walƙiya." Ya ce sai ga ruwa yana zuba. Ya ce: "Wallahi ma ra'aina shamsa sabtan Ya ce wallahi ba mu ga rana guda ba, ba mu ga rana ba sati ɗaya ana ta ruwa, rana ba ta fito ba sati guda. Har wata Juma'a ta zagayo ana ruwan da aka zo masallaci, Annabi yana kan mimbari yana wa'azi, yana kutuba a ranar Juma'a, sai ga wani mutum ya sake shigowa ya ce ya Rasulallah, ruwan nan kuma ya yi yawa, ya yi yawa, har ƙasar ta jike kuma abincin yana ruɓewa yana lalacewa, ba dama kuma a fita. Kaga ɗan adam kenan, an hana shi yayi raki kuma an bashi ya ishe shi. Annabi ya sake ɗaga hannu ya ce Allahumma hawalaina la alaina, watan Allah a kai maƙotanmu, mu kam ya ishe mu haka. Kaga nan ma sai aka bamu wani ladabi, ba za ka ce Allah ya isa haka a ɗauke ba mun ƙoshi, sai ce hawalaina, a duba wasu ɓangarorin da su ba su da shi a kai musu, la alaina, ba a kanmu ba, mu kam ya ishe mu wanda aka bamu. Wani sahabi ya ce Annabi yana kaɗa hannu, in ya ce hawalaina sai ruwan ya kaɗa da kaɗawar hannun Annabi, in ya juyo nan sai ruwan ya sake biyowa. Allah ya umarci ruwan ya kaɗa da kaɗawar Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi. Ya ce ba a gama kutuba ba sai da ruwa ya ɗauke, rana ta hasko. Ya ce sai ga mun fita kuma muna kare rana daga goshinmu saboda ta yi kwalta haska, kuma yanzu gashi har rana ta fito. Da aka sha da fari dai addu'ar roƙon ruwa addu'a ce sananniya a cikin littattafan hadisi da littattafan fiqh da maganganun malamai. Wa idh istasqa Musa ay talaba suqya, ya nemi Allah ya shayar da mutanen sa liqaumihi wa qad atishu fitihi, a lokacin suna cikin kishi, suna cikin ɗimuwa, sai suka roƙi Musa ya roƙan musu ubangijinsu ya ba su ruwa. Faqul nadrib bi asakal hajar, Allah ya ce sai muka ce ɗauki sandarka ka bigi dutse da ita. Ka kalli wata hikima ta Ubangiji, ɗauki sanda ka bigi dutse, ya bigi dutsen sai kuma dutsen ya tsage, ya fashe, ya dargwaje, sai ga ruwa. Fadarabahu, da ya ɗauki sandar ya buga, fanfajarat ai in shaqqat wasalat, sai ga ruwa ya keto yana malalowa. Min huthnata asharata aina, an samu mare-mari idanun ruwa guda 12. Bi adadil asbati, su ne adadin wannan jikoki, watakan 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, tun daga Annabi Yusuf da 'yan uwan shi guda 11, in ka hada 12 kenan. To kowane jika da tattaba kunne kan tike ne ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, an gane, cikin Banu Isra'ila. Min huthnata asharata aina, Ubangiji ya ce kad alima kullu unasin, kowasu jama'u, kowasu mutane, watakan kowane gida daga cikin waɗannan gidajen guda 12 sun san masharabahum, wurin shan su, ai mawdi a shurbihim, inda za su sha, fala yushrikuhum fihi ghayruhum, wanin su ba zai yi tarayya da su ba. Wa sababu tafarruqihim 12, dalilin rabuwar su gida 12, anna aulada Yaqub, ƴaƴan Annabi Yaqub, kanu kadhalik, sun kasance su 12, fa kullu sibtin yantami li wahidin minhum, da aka kowane jika sai ya jinginu zuwa ga ɗaya daga cikin ƴaƴansa. Wa qulna lahum, Ubangiji ya ce muka ce da su, kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Watakan ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, ku sha daga abin da Allah ya azurta ku, wala ta'thaw fil ardi, amma kada ku yi barna a cikin ƙasa. Sai ya nuna mana ci da sha daga arzikin Allah, babban abin da yake wanzar da shi godiya cikin abin da Allah ya azurta ka. Shi yasa kissar da na bamu kwanaki, wani bawan Allah ya zo wurin wani malami ya ce masa watakan dukiya ta mai yawa, samu ya yi yawa, yana roƙon a roƙi Allah a takaita shi haka ya wadatu. Sai malamin ya ce mishi ka daina godewa Allah. Ya ce in daina godiyar Allah? Ta yaya zan daina godiyar Allah? Ai yanzu ma zan fara alhamdulillah, alhamdulillah. Ce aiko in dai kana godiyar Allah, arzikin Allah ba zai yanke akan ka ba, ya dinga zuwa kenan. Wani kuma ya zo yana ta fama da yau, baya da cin yau, baya da cin gobe, baya da sutura. Ya zo wurin wani salihi yake tambayarsa, wai yaya halin nan da nake ci, a roƙon mun Allah ya wadata ni mana, Allah ya rufa mun asiri. Sai ya ce ka riƙa godiyar Allah. Sai ya ce mi aka mun da zan gode? Ina wannan wahalar, me zan gode ne? Gane? Sai ya ce to kaga rashin godiyar ka yasa talauci ya dame ka. Shi yasa duk wanda yake godiya Allah sai ya kara masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangiji ya ce idan har kun gode, la azidannakum, ya kawo lamun ta kasami, ya kawo nunu taukid athqila, la azidanna, wallahi tabbas haƙiƙa sai na dada muku. Wala in kafartum, in ko kuka butulce, kuka yi watsi da wannan ni'imar, inna azabi la shadid, lalle azabata tana da tsanani, inji Ubangiji. Allah ya kare mu daga cikin azabarsa. Sai ya nuna mana ashe godiya ga Allah yana yawaita dukiya, yawaitawa ta ɓangare guda biyu: ko dai dukiyar a baka ita da yawa, ka samu kuɗi da yawa su shigo, Ko kuma ka samu kaɗan a sa musu albarka, wannan ma arziki ne. Ka samu 10,000, ka samu 20,000, ka samu 30,000, Allah ya albarkace ta, ka yi abin da mai 100,000 bai yi ba da dubin shi ɗari. Ko kuma abu na uku, a toshe ma kafofin fidda kuɗin, dalilin da zai sa ka kashe kuɗi sai Allah ya magance ma shi. Sai ka ga mutum albashin shi 40,000 a wata, 30,000 da wani abu, amma zai iya shekara bai sai maganin ciwon kai ba. Yana hawa mashin ɗin shi sai shekara bai mai faci ba. Injin gidan shi in kaga ya mutu, mai ne kawai ya kare. Wannan 30 ɗin da 40 sai kaga Allah ya albarkace ta, yana ta abubuwa da ita. Amma wani sai a bashi 200,000, 300,000, amma waccan matsalar ta bulle, can matsalar ta bulle, can kaza, can kaza. Wurin magance matsalolin sai ya rasa ma me zai da dukiyar. Da ka arziki kala biyu ne: akwai arzikin a ɗibi dukiya a baka, akwai kuma arzikin a toshe ma hanyoyin fitar kuɗin, dalilin da zai sa ka buƙaci kashe kuɗin Allah ya magance maka su. Amma da yawa ba ma kallon wannan ɓangaren, mun fi kallon wancan. Allah ya datar da mu. Da haka sannan kuma sai nuna mana butulcewa Allah, rashin gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi, shine babban dalilin da yake sanya Allah ya ɗauke arzikinsa. Kulu washrabu, ku ci ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa. Allah baya son barna. Shi yasa Allah ya ce zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ubangiji ya ce barna ta bayyana fil barri, akan tudu, wal bahr, da cikin ruwa, bima kasabat aidin nas, ta dalilin abin da hannayen al'umma yake aiwatarwa. Ashe idan har barna ta yaɗu a cikin ƙasa, to dole bidala da ƙazanta da cututtuka da kuncin rayuwa da rashin kan gadon tsarin mulki da dukkan wasu matsaloli za su dinga yau cikin al'umma, saboda barna ta yi yawa. Allah ya ce liyuziqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya yi haka dan ya ɗanɗana musu sashen abin da suka yi. Kaga wannan ma akwai rahama ta Allah, a ɗanɗana musu sashen abin da suka yi, ba duka ba. Shine liyuziqahum ba'd alladhi amilu, a ɗanɗana musu sashen abin da suka yi. Wato inda Allah zai kama mu da haƙiƙanin laifin da muke yi, da mu gani ba, da babu wanda zai rage a duniya, tun Allah ya shafar da mu. Amma sai Allah yake kama mu da wani sashe na abin da muke yi don mu koma zuwa gare shi, mu ji a jika, mu koma zuwa ga Allah da tuba da istighfari. Allah ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Kulu washrabu, ku ci ku sha, min rizqillahi, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Watakan kada ku yi barna a cikin ƙasa. Nan mufsidin hal ne, watakan halin kasantuwarku masu barna, masu aiwatar da miyagun ayyuka a cikin ƙasa. Sai Ubangiji ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am, Ubangiji ya ce: wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu taɓa haƙuri akan nau'in abinci kala guda ba, ba za mu iya haƙurƙurce wa abinci guda ba. Fad'u lana rabbak, ka roƙan mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa ke tsirarwa, min baqaliha, na ganyayyakin da ke samata, wa qithaiha, da abin da ya shafi duma, wa fumiha, da abin da ya shafi tafarnuwa, wa adasiha, da wake, wa basaliha, da kuma albasa. Ƙala, Annabi Musa ya ce: atastabdilun, shin yanzu kuna neman canji? Shin yanzu kuna neman a musanya muku alladhi huwa adna, da abin da yake da daraja ta ƙasa, billadhi huwa khair, da abin da yafi alkhairi? Ihbitu misran, ku shiga cikin birni, fa inna lakum ma sa'altum, Lalle kuna da abin da kuka roƙa. Wa duribat alaihim dhilla, Ubangiji ya ce sai aka sanya musu kaskanci, wal maskana, da talauci, wa ba'u, suka koma, bi gadabin min Allah, da wani fushi na musamman daga Allah. Zalika, hakan ya same su, bi annahum, saboda su ɗin, kanu, sun kasance, yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika, hakan ya kasance, bima asau, ta dalilin abin da suka yi na sabo, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyakar Allah. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da Allah yake ba mu labari irin na ta'annuti da taurin kai da rashin da'a da mummunan ladabi irin na Banu Isra'ila. Wa id qultum ya Musa, Ubangiji ya ce ku tuna daga cikin katobararku da irin ayyukan laifinku, qultum, kuka ce, ya Musa, ya kai Musa. Wanda wannan kira ne na rashin ladabi, na rashin da'a. Annabin Allah ga su gashi su haɗa shi da ya, su ce ya Musa, wanda wannan baya daga cikin tarbiyyar da Qur'ani ya karantar da mu. Shi yasa zaka samu idan mutum zai yi magana da wani annabi daga cikin annabawa, sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ko ya ayyuhan rasulu, ko ya ayyuhal muzammil, kamar da Qur'ani ya mu'amalanci annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi. Amma ga sun ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu iya haƙurƙurcewa abinci guda ɗaya ba. Abincin nan fa shine almannu wassalwa da Allah ya ba mu labari, abinda Ubangiji yake saukan musu na alman, wata dalba da Allah yake saukan musu daga sama, wani abin sha ne mai ɗan karan zaƙi, zaƙin shi wane zuma daga aljanna, wassalwa, daga sassun tsuntsaye irin na salwa, abinci mai tsafta mai kyau daga aljanna, ba tare da ka nema ba, ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka je gona ka yi noma ba, ba tare da ka fita kiwo ko sana'a ba. Ubangiji yake saukar musu shi gwargwadon buƙata, gwargwadon sanda suke so. Duk sanda kake buƙata wannan abincin zai zo. Amma saboda taurin kai irin na Banu Isra'ila, taurin kai irin na Yahudu, taurin kai irin na Nasara, sai da suka yi ta'annuti, sai da suka yi jafa'i, suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu jure wa kalar abinci guda ba. Wannan zai nuna mana ɗabi'ar ɗan adam, haka ɗan adam yake. Yau in bashi kake ka bashi, yau ka bashi, gobe ka bashi, gata sai ya ce shi ya gaji da amsar. Amshi ɗin nan da kake ce mishi ma ya isa. An gane? Allah ya fi mana. Babu wanda baya kosawa da bani bani sai Allah madaukakin sarki. Amma duk yanda kake da mutum, in zaka ce bani bani, sai ya ji haushinka. Kai yau dan adam ko da ƙasa ƙasa ce kake cewa ya miƙo ma, ya jimƙa ya baka, gobe ka ce mai miƙo, ya sake jimƙowa ya baka, jibi in ka ce sai ya ce kai na gaji, ka jimƙa kai ma baka ta nan ba. Kaga ba kuɗin shi ba ne fa, kawai ya ɗebo ya miƙa, sai ya ƙosa. Haka ɗan adam yake. Ɗan adam yana da ƙosawa, ɗan adam yana da sauran raki. Lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu iya jure wa nau'in abinci guda ba. Fad'u lana rabbaka. Malamai suka ce a nan ma akwai rashin da'a, kamar da Imamul Qurtubi yayi maganar a cikin tafsirinsa, haka Ibnu Ashur cikin At-Tahrir wa Tanwir, haka Muhammad Salim Uthaymin ma cikin tafsiri da ya na Suratul Baqara, ya ce ka kalli wani nau'i na taurin kai da rashin biyayya. Sai suka ce ud'u lana rabbaka, wai ka roƙan mana Ubangijinka, kamar su banda su kenan. Ai da sai su ce ka roƙan mana Ubangijinmu, ud'u lana rabbana, ka roƙan mana Ubangijinmu. Wannan ya fi nuna ladabi, ya fi nuna risnawa. Amma sai suka ce wa Annabi Musa fad'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana wani abu daga abin da ƙasa ke tsirarwa. Min nan malamai sun ce bayaniya, watan za su yi bayanin irin abubuwan da suke so. Min baqaliha, na abin da ya shafi albaqal. Malamai sun ce baqlu shine duk abin da ya shafi ganyayyaki, abin da ya shafi kamar irin su alayyahu, abin da ya shafi irin su salat, an gane, da duk wani nau'in cima wanda ke da ganye, kamar su tattasai sun shiga, su tumatiri sun shiga, watan duk dai abin da baya da yin kara sai dai yayi yaɗo a ban ƙasa, an gane, yayi ganye, to wanda shi ake kira bakal. Shi yasa a larabcin zamani ma mai sai da kayan miya ake ce masa baƙal, baƙal, wanda sana'a shi sai da kayan miya, saboda albaqalu din su ne kayan miya din, su tattasai, su attarugu da sauransu. Da aka su ma a fitar musu irin waɗannan abubuwan a madadin fa wancan gasassun tsuntsayen fa da almanu din can da suke sha fa. Min baqaliya suka ce wa qithaiha. Qitha shine abin da ya shafi jinsin duma, kamar su kankana haka, su kabewa, an gane, su gurji, su kokumba.
Su wannan kubewa da aka dai abin da yake yin abin ga wani abu kamar duma haka, to wannan duk ya shiga cikin qithaiha. Suka ce su ma a fitar musu da wannan. Min baqaliha wa qithaiha wa fumiha. Fum, wasu malamai sun ce asalin shi daga athum ne, da yake Balarabi wani lokaci yakan haɗu fa sai ya ce mata fa, an gane, thum sai ya ce fum, wadda thum ita ce tafarnuwa. Da aka wa fumiha da tafarnuwa, da aka a ba su tafarnuwa ita ma suna buƙata, ko me za su yi da ita? Wasu malamai ko sun fassara ta da himfa, ita ce alkama, an gane, suka ce su ma dai a ba su ita. Wa adasiha, adas nau'i ne na wake. Wani malami ya ce wake yana da nau'i, ya rabu gida bakwai, nau'i bakwai ne a duniya, sannan kowane nau'i ya kasu gida uku. Amma mu nan Afirka ga baki ɗaya nau'i ɗaya ne muke da akwai. Wani malamin mu a daura wani lokaci a Katsina ya taɓa ba mu labari, ya ce za su Sudan, sun hau jirgin yawo, an gane, za su Sudan, sai kaddara ta kai su har Misra. Ya ce aka ajiye mu a bakin wani hotel, ya ce ga ina sauri saboda zai je defense ne a makaranta. Ya ce an ɓata mun lokaci, raina a ɓace. Ya ce ina tsaye sai ga wani ba Misira ya hango mu, irin ba 'yan gari ba, ya taho. Da yake su Misrawa Allah ya jarabce su da kamba magaruruwansu. Ya ce yana ganin mu sai ya taho. Da ya taho sai nake cewa abokan tafiyan mu, wannan mutumin in ya zo ku ƙyale ni da shi, zaruhu fi hissati, ku bashi a cikin kasona, duk abin da ya kafa yi magana ku bani da shi. Yana zuwa ya ce assalamu alaikum, min ayin ila ayin, wai daga ina zuwa ina? Ya ce min Nigeria ila Sudan, daga Najeriya muke zuwa Sudan muka biyo ta nan. Sai ya ce masa kaifa wajadtum jawwal Misr, ya kuka sami yanayin Misra? Hal arabtum jawwan ya'dilu hadha, wai kun taba ganin wani yanayi da ya dace da irin wannan? Ya fara magana, ya ce sai ya tafi ya ɗauko mana nau'in wake iri-iri yana nuna mana, kun san irin wannan, kun san wannan, dan ma ba ku je Khartoum ba, dan ma ba ku je kaza ba, da kun ga kaza, kun ga kaza. Ya ce da abin ya kai ni bango sai na ce masa uskut. Ya ce hal mashaita ila Abuja? Sai ka taba zuwa Abuja? Sai ce mal Abuja, me wani Abuja? Sai ce baladun kabirun fi Nigeria akbar min hadha. Dole babban gari ne a Nigeria, ya mafi wannan garin naku. Ya ce sai murtuke ko sai juya ya tafi. An gane, shi yasa nan ma da Allah ya ce ihbitu misran, suke cewa ga Misra ta zo. An gane, ihbitu misran, duk da ita Misra sai ai mamnu amina sarfi ce, inda ta su ce ta za a ihbitu Misra domin ba ta ɗauka tanwini. Abinda ake nufi da al-misru a asalin Larabci shine birni kawai. Da aka ga wani gari, shi yasa a nan malam ya fasara ta da Baitul Maqdis, wato ku shiga Baitul Maqdis za ku samu abin da kuke so. Min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, kuma a ba su albasa. Ka ji kayan wari ko? Da ka sa albasa, kayan yaji, duk su suke buƙata. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce atastabdilun, wannan istifhami ne inkari, yana inkari da kyamatar wannan abin da suke nema su. Atastabdiluna alladhi huwa adna, yanzu kuna ƙoƙarin ku canza abin da ke da daraja ta kas, billadhi huwa khair, da abin da yafi alkhairi. Yanzu gurji za a baku a daina sako da nama gasashe daga aljanna, yanzu albasa za a baku a madadin almannu, yanzu kaza kaza kuke buƙata akan wannan. Shine atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Wannan zai nuna mana taurin kai irin na Banu Isra'ila, ta yadda ba a cewa su yi su yi, kuma fa su ne har yanzu ake ta fama da su. Matsalar da ke faruwa a tsakanin Banu Isra'ila da Falastinawa, kakka yi mamaki, daman ga Qur'ani yana ba mu labarin kakanninsu yadda suka dinga fama da annabawan Allah da yadda suka dinga jayayya da dokokin Ubangiji. Ashe dan an ce ma wani Banu Isra'ila yayi kaza ba abun mamaki ba ne, dan an ce ma wani Bayahudi yayi kaza ba abun mamaki ba ne. Ya sha ne a hantsa, ya sha ne ta maman mahaifiyarsa, ya shawo daga iyaye da kakanni. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Nan ma ya ce ai ata'khudunahu badalahu, shin za ku karɓe shi a matsayin madadinsa? Wal hamzatu lil inkar, alhamzan nan ta kyama ce. Fa abau, sai suka ki an yarji'u daga wannan abin da suke nema. Wato Annabi Musa ya yi iyakai yin sai ya nuna musu wannan hanyar da kuke bi ba mai bullewa ba ce. Ku ci gaba da amfana da ni'imar da Allah yake saukar muku. Allah shi ya halicce ku, ya fi ku sanin kanku, ya fi ku sanin abin da ya fi dacewa da ku. Ku rusuna zuwa ga ni'imar Allah, ku rayu cikin baiwa da Allah ya muku, amma suka ƙi. Shine fa abau, suka ƙi an yarji'u, su dawo daga wannan addu'ar. Fada Allah ta'ala, sai ya roki Allah, ya ce Allah ka ba su abin da suke nema. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce ihbitu misran, ay inzilu misran, ku sauka wani birni min al-amsar, daga cikin garuruwa. Ay inzilu ayya baldatin min al-buldan, ku sauka kowane gari daga cikin garuruwa. Fa inna lakum, tabbas za ku samu ma sa'altum, abin da kuka roƙa, abin da kuka nema, minan nabati, na tsirrai.
Ubangiji ya ce wa duribat alaihim dhilla, daga nan sai kuma aka sanya musu kaskanci. Da ba kaskanci, babu tozarta, babu wulaƙanta, domin abincin aljanna fa kake ci. Allah ne ya ɗauki nauyin kawo maka shi ba tare da ka sha wuya ba. Amma da suka shiga gona, suka fara noma, suka fara wahala, sai ga kaskanci ya biyo baya. Shine wa duribat alaihim dhillatu. Ubangiji ya ce sai aka sanya musu kaskanci, ai azil wal hawan, shine tozarta da wulaƙanta, wal maskana, da kuma talauci. Allah raba mu da talauci. Al maskana, akan ce miskin daga al maskana, wato man alladhi askanahu al faqa, wanda babu ta zaunar da shi wuri guda har baya iya tashi. Akan ce kuma faƙir daga alfuqur, wanda asalin shi daga alfiqar, fiqar kuma su ne awazzu, wato mutumin da in ya ɗage riga zaka lissafa ribs ɗin da ke cikin haƙarƙarinsa, kuma idan ya yi ruku'u ƙashin bayansa zaka iya lissafa wannan takala takalar da ke jiki, mutum zai iya lissafa. Shine faqir, ai alladhi azharat fiqaruhu, wanda wannan tsagen na kasusuwan jikin suka fito. To haka Allah ya jarabce su da yunwa, ya jarabce su da babu. Watakan ga abincin zaka ci amma baka koshi. Allah maɗaukakin sarki ya ba da abincin, mutum ya ci da yawa, amma da ya ce kamar an fidda masa shi, kamar yana shiga ta wata ƙofa yana fita ta wata ƙofa, sai a ɗebe albarkacin abincin. In da za ka ci koshiya ɗaya ko koshiya biyu ta wadatar da kai, yanzu sai ka ci biyar ko 10. In da za ka ci abinci ka yi awa 3, 4, 5 sannan ka buƙata, yanzu da ka yi minti 30 zuwa awa 1 sai ka ji kana buƙata. Wannan duk yana daga cikin ɗebe albarka. Ka kalli gyaɗa, da idan aka je ana tuzo gyaɗa, duk guda an tuzo za ga 'ya'yan ga su nan ras gwanin sha'awa. Sannan bayan an gama akwai kwankwale kuma da ake zuwa ana yi. A wannan kwankwalen fa sai a yi buhuna wani wata gonar in babba ce, za ka yi mamakin abin da ake tarawa. Amma yanzu gyaɗa har gyaɗa duk ta yi dabbara dabbara, ta nuna alamun ta nuna, da an kama an fiddo sai ka ga guda biyu ko guda uku. Ita ma kila in ka fasa sai ga ɗaya raɓaɓɓa ce a ciki. Wannan duk yana daga cikin ɗebe albarka da ake. Ka kalli kara, kana karya kara yana ma wani irin kumfa za ka ringa gani, wani kumfa yana tasowa. Shi yasa zaka ga abincin babu daɗi a baka, kuma in ya shiga gangan jiki baya aikin da ya kamata yi. Wannan duk yana daga cikin ɗebe albarka ta amfanin gona da Ubangiji yake a sanda zunubi yayi yawa a cikin bayi. Wa duribat alaihim dhilla, sai Allah ya sanya musu kaskanci. Wannan kuma zai nuna mana ashe duk sanda bayi suka yi watsi da karantarwar Qur'ani, suka yi watsi da shiryarwar annabawa, to sun rungumi kaskanci da tozarta. Me yasa da muna da kima, muna da martaba, amma yanzu kiman mu da martaban mu ta faɗi wanwar? Mun saki hanyar Allah ne. Da duk inda aka ga mutum da babbar riga, aka ga mutum da shiga da doguwar riga, alamar dai dan arewa ne. To in ya je kudancin ƙasan nan tsoron shi ake ji, kuma da an tashi malam za a ce masa, saboda yana da gaskiya, saboda an san yana da haƙuri, yana da amana. Amma sai ya zamo yanzu wata rashin gaskiya ma an rikice yadda za a samu mafita, to wani musulmin ne zai kawo mafitar fa. Shi kafirin yana ɗarɗar ma zaka ce kai baka ga waye ba ne ba, bara ka ga yadda ake yi, ce zo mu je ka gani. Zaka sai ya gano ashe dukkan wajiya ce, duk tafiya iri ɗaya ce. Allah madaukakin sarki ya kare mu ya kuma maida mu irin darajar da muke da ita a baya. Wal maskana, da kuma halin babu, shine talauci. Anan mali ya ce alfaqru min as-sukuni wal khizi, wato Allah madaukakin sarki ya jarabce su da babu ga kaskanci, fahiya lazimatun lahum, wannan kaskancin ya lazimce su, ya tabbatar da kasu, wa in kanu agniya, ko da ko mawadata ne. Watakan mutum mawadaci ne yana da hali, mutum mawadaci ne yana da shi, amma idan har bai yi aiki da wannan ni'imar da Allah ya masa ba ta hanyar godewa Allah, ta hanyar risinawa zuwa ga Ubangiji, sai Allah ya jarabce shi da buƙata. Sai kaga yana da naira miliyan 10, amma duk sanda zai fidda naira 10,000 to unguwa sai ta sani, sai ya dinga wash, sai ya dinga kaito, sai ya dinga ingo in miƙa ni ko in fasa, sannan ya iya cirewa ya baya, saboda zuciyar ta kasa dangana, ta kasa godiya. Idan ya hango ga wani wuri can ana ba da naira 20, naira 50, naira 100, zai je ya hau layi da dubun shi 10 a aljihu. Garin kokowar amsan naira 200 kuma a sace 10,000 da ke aljihun ma. Kana da 10,000 ana raban 200, bar wanda bai shi mana je ya amsa. Wani malamin ya ce sun je umara, ya ce wallahi sun je suna zamne ga layin sabil sabil da ake badawa, ya ce ya ga wani ya wuce miloniya, biloniya ne a nan Najeriya, amma ya je hau layin sabil, shi ma yana miƙa hannu, shi ma a bashi, wa man taraka bati siddan, shi ma kai barbati. An gane gashi rawar a wadace.
Wannan kina sai ga Allah ya ba mutum dukiyar, amma an hana shi kana'a, wadatar zuci. Shi yasa akwai mai kuɗi, akwai mai arziki. Yanzu masu arziki ne suka yi karanci. Kamar yadda akwai mai karatu, akwai mai ilimi. Yanzu masu karatu ne amma babu masu ilimi. Sai tsabagen karatun amma babu ilimin. Ta yadda mutum in yana magana ka ce wahayi ake masa, irin abin da yake faɗa na ilimi, amma kuma in ka kalli ɗabi'arsa da ayyukansa sai ka rasa ina wannan karatun yake a ciki. Kaga wannan mai karatu ne ba mai ilimi ba ne. Kamar yadda yanzu ga masu kuɗi nan amma masu arziki sun yi karanci. Yau da an sami mai arziki ɗaya, biyu, uku a layi, to duk zaka ga al'umma sai sun tabbatar da akwai wanda yake da shi a yankin, ta fuskar ciyarwa, ta fuskar bayarwa da sauransu. Allah ya azarta mu da irin waɗannan mutane. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, Ubangiji ce wa ba'u, haka suka koma, bi gadabin min Allah, da fishi daga Allah. Wannan ya nuna mana kenan Allah yakan yi fishi ga bayan da suka cancanta ya fishi da su. Allah ya kare mu daga fishinsa. Zalika, hakan ya same su, wato wannan kaskancin da tozarta da wannan fishi ya same su, bi annahum, saboda su din, kanu yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa ayoyin Allah. Yana daga cikin kafircewa ayoyin Allah rashin koyansu da rashin sanin ma'anarsu da rashin yin aiki da su. Wannan yana cikin alkufur bi ayatillah. Ya zama mutum bai damu da saƙon da ke cikin Alkur'ani ba. Musulmi ne yana rayuwa hankalin shi kwance kuma, amma mai Qur'ani ya kunsa bai sani ba, bai ma ya zuwa inda zai ji ballantana ya je ya iya. Sannan baya ƙoƙarin ya koya ko da gwargwadon abin da zai gyara sallah sai riƙa ibada, bai damu da wannan ba. Wannan yana daga cikin kafircewa ayoyin Allah. Sannan wa yaqtuluna nabiyyin, suna kashe annabawa. Annabiyu malamai sun ce ɗayan biyu ne, ko dai ya zamo daga annabuwa, annabuwa watakan daga ɗaukaka. An kira nabi annabi watakan lirtifa'i darajatihi inda Allah, saboda ɗaukakuwar darajar shi a wurin Allah. Shi yasa wasu ƙurra'u suke karanta shi da nabiyina, daga annabuwa. Wasu kuma suka ce daga annaba'u, shine labari, shi yasa suke karanta shi da nabi'ina, watakan babu shidda, sai takfifi kuma sai su sa alhamza, nabi'ina daga annaba'u kenan, watakan waɗanda suke ba da labari daga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga bayan Allah. Da haka Banu Isra'ila sun kashe annabawa. A nan malin ya ce ka Zakariya wa Yahaya, kamar Annabi Zakariya alaihi salam sun kashe shi, wa Yahaya, Annabi Yahaya da Allah ya ce ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa. Kaga uba ne da ɗa, amma duka sun kashe waɗannan annabawa. Kalli haɗarin da ke cikin kashe annabi. Annabi ya ce ashaddun nasi bala'an, a wata ruwayar ashaddun nasi azaban yawmal qiyama rajulun qatala nabiyyan aw qatalahu nabi. Wanda ya fi kowa azaba a cikin wuta a cikin al'umma gabaki ɗaya shine mutumin da ya kashe annabin Allah ko kuma annabin Allah ya kashe shi. Shi yasa a tarihin annabi duk ya kokan da ya mutum ɗaya ya kashe. An gane, mutum ɗaya annabi ya kashe. So da yawa kafiri zai tunkaro shi sai annabi ya kauce, sai ya ce a wani sahabi ga wani kafiri nan ida shi. Saboda da annabi ya kashe shi ya samu ashaddul azab, gwamma wani sahabi ya kashe shi ya samu shadidul azab. A gane, watan kafiri ne amma annabi tausaya masa yake yi, tare da ya zo don ya yaƙi musulunci, amma annabi yana ganin in ya kashe shi zai shiga cikin mafi tsananin azaba, sai ya ce wa wani irmi fidaka abi wa ummi, har bashi fansarka babana da mahaifiyata, watan dan wannan kafirin ya samu sassabci. Da aka Banu Isra'ila sun kashe annabawa, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya bi ghairil haqq, ba tare da wani haƙƙi ba, ai zulman, sun kashe su bisa zalunci. Watan annabawan ba su yi abin da za a kashe su ba, ba su yi abin da za a zubar da jinin su ba. Allah ko ya riga ya tabbatar wa Banu Isra'ila a cikin Attaura cewa haramun ne su kashe. An gane, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce mun rubuta musu a cikin ta ita Attaura cewa wanda ya kashe, kashe shi za a yi. Haka kuma a cikin Alkur'ani mu ma Allah ya tabbatar mana idan mutum ya kashe, a kashe shi bisa ka'idojin da shari'a ta shimfiɗa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi haqq. Ubangiji ya ce zalika bima asau, hakan ya same su ta dalilin abin da suke na sabo, na aikin laifi da suke yi, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka, ay yatajawazuna al-hadd, suna ƙetare iyakar Ubangiji, fil ma'asi, cikin ayyukan sabo. Sai Ubangiji ya ce
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل
Na'am.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Ubangiji ya ci gaba da cewa innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da wanda suka zamo Yahudawa, wan nasara, da nasara su ne Kiristoci, wasabi'ina, da masu bautar mala'iku, man amana minhum billah. Ubangiji ya ce man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, wa amila salihan, ya aiwatar da aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim. To waɗannan suna da sakamakon su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Watkan bayan Ubangiji ya labarta mana ɗabi'an nan ta Banu Isra'ila da halayen da muka ji tun daga ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, har abin da ya biyo baya, wa idh najjaynakum wa idh wa idh wa idh, duk da muka ji a baya, har zuwa wannan wa idh qultum ya Musa lan nasbira, sai Allah ya biyo ta da innal ladina amanu, lalle wa'inda suka yi imani. Kenan cikin waɗannan kaf da aka faɗa, hatta Banu Isra'ila, hatta Yahudu, hatta Nasara, hatta Majusawa, da kowa da kowa, duk wanda ya imani bil anbiya, da annabawan da aka aiko masa, ya yadda da su a matsayinsu na annabawa, a matsayinsu na manzanni, a matsayinsu na 'yan aiken Allah, ya yadda da littattafan da suka zo da su. Allah ya ce wallazina hadu, da wa'inda suka ce su Yahudawa ne. An ce an kira Yahudu daga da Yahudu, wasu ka ce daga Yahuza ne, kamar da Imamul Qurtubi ya kawo wannan kisa. Wasu ka ce daga Yahuza ake ce musu Yahuza, sai suka koma Yahuda, an gane, har sai ake ce musu Yahudawa. Wasu suka ce a'a, an kirawo su da Yahudu li'annahum yuhawwiduna ru'usahum inda qira'ati taura, suna kada kawunan su sanda suke karanta at-taura, sai ake kiran su Yahudu, ai alladhi yuhawwiduna ru'usahum, masu kada kawunan su. Ko ma dai menene asalin sunan, wallazina hadu, da wanda suka zamo Yahudawa. Wan nasara, da nasara su ne Kiristoci masu bin Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya turo musu da Linjila. Wasabi'in, da sabi'awa. Sabi'a malamai sun yi maganganu da yawa a kansu, amma dai a nan malam ya rinjayar da da'ifatun abadul mala'ika, wata tawaga ce ta wasu mutane da suke bautar mala'iku. Wato su sun ɗauki mala'iku a matsayin 'ya'yan Allah, suna ɗaukar mala'iku a matsayin watakan alloli, suna bauta musu, wanda kuma wannan ko shakka ba aƙida ce mai hadari. Wasabi'ina, da sabi'awa su ne masu bautar mala'iku. Man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah daga cikin waɗannan sunfofin, ya bar abin da ke kan shi na mummunar aƙida, wal yawmil akhir, ya yadda da rana ta ƙarshe, ranar tsayuwa, yawmut taghabun, ranar dukan hanci, an gane, yawma tubulas sara'ir, ranar da za a yi tonan silili, an gane, yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da ta sa yaro ƙarami yayi firfira, yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranar da uwa tana goyon ɗa za ta cire ɗan ta wurgas, mai haihuwa ta haifi ɗan ta tashi ta ruga, mai shayarwa tana tallaba da ɗanta tana bashi yana sha, amma saboda firgicin wannan rana ita ma ta yi wurgi da ɗan ta ruga. Ranar da za a riƙa jin wani kiranye shine yawmut tanadi, ranar kiranyen juna, ana ta kiranye, ana ta ina za mu, ina za a, me ke faruwa, babu wanda yake da wannan amsar sai Allah madaukakin sarki. To suka yadda da wannan rana ta ƙarshe wadda daga ita babu wata rana sai kuma sakamakon wuta ko aljanna. Wa amila salihan, suka aiwatar da aiki nagari, bi shari'atihi, ta hanyar riko da shari'ar da annaba suka zo da ita, falahum ajruhum, Allah ya ce suna da sakamakon su inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. A nan akwai wata latifa mai daɗi ga wanda ya fahimci sirrin Larabci. Falahum ajruhum inda rabbihim, domin arrabbu a Larabci daga at-tarbiya ne. Daga in an ce arrabbu, mai raino, wanda yake bayarwa, wato wanda baka da haƙƙi ma yana baka, yana baka yau ya baka gobe, sai kuma haƙƙin ka ya faɗa hannunsa, shin za ka yi ɗarɗar? An fahimta? Haka nan ma baka da sisi a wurin shi yana baka, ina ga in kuɗinka sun faɗa hannunsa. To sai Allah ya ce falahum ajruhum, suna da ladar su inda rabbihim, a wurin mai ba su ɗin nan dai, wanda yake ciyar da su kullum kullum, to sakamakon su yana wurin shi. Kenan a nan ma akwai lallashi cewar ga tabbas ana maka, in har ka bauta wa Allah ladarka tana nan, kaka damu. Shi yasa malamai suke cewa kada ka shagalta da lissafa zikiranka, Sai ka sa kamunta kana yi kana dannawa. In kaga wani kana ɗaga hannu haka ya hango ka yi 14,400. Gane ka zama da haka za gari yana ta daddana nambobin nan, yana ta subhanallah subhanallah. In shi dan ya so ya lalata mai, da ya ga wani sai ga yana taka da hannu, yana ta miƙe hannu, an karar da kai yake wai ka hango figures ɗin da ke jiki, ka hango nambobin. Allah ya sani, ya alamu kha'inatul ayuni wa ma tukfi sudur.